Da hani daga mummuna, ita ta ɗauki nauyin gabatar da ita. Ana kiran munazzama ɗin Nasiha Foundation ko kuma Mu'assisatun Nasiha, wanda mu sakonsu ya zo muna daga jihar Zamfara zuwa jihar ta Sokoto ta hanyar ɗaya daga cikin malamanmu na jiha, Malam Murtala Hanafi. Suka zaɓi ƙaramar hukumar mulki ta zamanto ɗaya daga cikin wuraren da za su gabatar da karatun wannan littafi. Al'ada sun ce duk inda za su karanta za su zo da kansu su karanta, amma dai Lela tana daga cikin garurukan da suka ɗora ma mutanen gari su karanta da littafi. Muna gode ma Allah akan wannan falala, domin ba a cewa ka yi sai in an da ana ganin kamar ka iya. Wannan daura za ta dogara ne akan wani littafi wanda yanzu za a raba shi insha Allah ya zo ga hannuwanku. Littafin sunansa Masailu wa Qawaidu fil Ihtisab, wato wasu matsaloli da ƙa'idodi da ya kamata masu ihtisabi su kiyaye. Kalmar ihtisab, kamar yadda za ku gani a lokacin da za a karanta wannan littafi, a nan ba tana nufin neman lada ba, wanda wannan shine shahararren ma'anarta. A nan tana nufin kawar da mummuna, ko kuma a taƙaice mu kira ta wa'azi. Akwai matsaloli da ƙa'idodi da ya kamata a ce masu nasiha ko wa'azi ko horo da aikin alkhairi ko hani daga mummuna su kiyaye. Da alhamdulillah, wannan littafi ya tara fa'idodi masu tarin yawa, kuma akwai karuwa a cikin shi insha Allah kamar yadda za ku gani. Wanda ya wannan littafi shi ne Dr. Abdullahi ibn Abdurrahman Al-Waqbani, ina bari wannan ina karanta lafazin ne. To, kamar yadda aka raba karatun littafi, an raba shi ne ko an kasa shi gida biyu. Kaso na farko a Dr. Malam Aminu Ahmad Basanta ke farawa, sannan aka ce ni in zo da karanta kaso na biyu, kuma da izinin Allah yanzu za mu fara. Yanzu zan gabatar da zai amfani da wannan dama domin gabatar da Dr. Aminu Ahmad Basanta. Karamakallah, tafaddal. Eh, za a yi wato kayan ma yanzu kuma za a